To, madalla sadaku da ƙoƙari abokanan aiki Baby Nice ke tare da ku Asma'u Kano, Asma'u Najeriya, Asma'u ƙasa ƙasa, Asma'u duniya duniya.
Kuma Asma'u Dalaba, amma da kin bari Gaza yayi wannan kirarin sai abin su yafi maro-maro.
Ko ita ba kama suna.
Yawwa, eh, zabiyar ba.
Eh, shi kuma sai ya taɓa taɓa.
Hannunka mai sanda.
Haka ne. Ka san mutanen tsamiya babba sa Abdulrashid. Suka ce fa suna godiya, sun ji daɗin wannan gaishe-gaishe da aka yi.
Allahu akbar. To alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, a ɗaji a shirin da ya gabata mun tsaya a inda ka ce an tafi batun wanka, an ce za a je wankan jego.
Ni na ga wanka.
To me ya faru?
A Hajiya Sama'u, anan ma nake jan kunne.
To.
Da jan hankali. Wannan wankan jego da ake tafiya ba ita ake wankan ba, kai ake wa wankan. Kin fahimci
Ban gane ba, kai ake wanka.
Hajiya Sama'u, majority idan an tafi wankan nan, yarinya za ta tafi mamorinta fes, ba baros, ba wani abun nan da baitin a ciki.
To.
Amma insha Allahu tana tafiya za a yi mata formatin, a yi mata download.
Na me?
Wasu abubuwa ne za ta dawo maka da su.
Wanda kana nufin ana tsara mata wasu abubuwa.
Sosai kuwa, rayuwa tana canjawa.
Kuma ka ce ba wanka, wankewa kenan ake yi.
Yawwa, Allah miki albarka, ni da ina da ke ɗora mutum akan hanya. Gaskiya wankewa ake.
To.
Da haka Hajiya Sama'u, hakikanin gaskiya wankan tun daga wannan lokacin ya bani matsala.
Shi wanka.
Shi wankan. Domin Hajiya Sama'u, ba zan mance ba, yarinya ta riga ta bani haɗin kai. Allah ya mata albarka.
Amin amin.
So na zauna da ita, nace da ita, to naji ana cin maganar wanka wanka, batun maganar wanka fa babu shi.
Ka ce mata.
Eh, tace da ni to shikenan. Ba damuwa. Nace ki zauna, Allah ba zai hana yadda za a yi ba, cikin ikon Allah, Allah zai rufa mana asiri. Kar ki kawo komai a ranki. To ashe yayyina da suka je wajen karɓar haihuwa, akwai wata ƙanin ƙanwar mahaifinta. Sai take cewa, Allah sarki, ni wallahi ni ba ma wannan ba ma, ni abin da nake tunani ɗan hakika hakika nan yarinya kin samu kin haihu da ƙyar, kuma a zo a samu matsala yadda dai kowa yake, Allah ya sa ke ma ai miki. Sai yayyina suka yi drinkin, sai wata take cewa na ga uku kinga wai ita da mai kwanta addu'a, macen da tana gargara Allah ya ce to rayuwarta ta samu ta haihu lafiya, tun daga yanzu sun fara magana hakika, mutumin da ba lafiya ce da shi ba, ai ya kamata mutum ya nazarin abin da zai ji da mutane wasu ba su iya magana ba, suna ta tattauna da tsakankanin su. To shine bayan Duk abin harkar gida.
Kuma duk abin harkar gida.
To bayan sun dawo sai ɗaya daga ciki sai ta ja ni gefe, ta ce to fa sai kai haƙuri, tun daga gurin karɓar haihuwa an fara samun tsegunguni.
To. Ta fesa maka.
Yawwa, ta fesa mu. Saboda haka gyara zamanka, ka ji ka toshe kunnenka kuma ka yi haƙuri. Na ce babu komai, babu wani wanda zaka ware ka ce zaka mishi wulakanci ko ga mishi mara daɗi, duka naka ne. Kuma dole in an gaya maka ka guntsa ka fesa, ka yi haƙuri. Hajiya Sama'u, yarinya ne mata huɗu ba. Bayan wancan labari ya zo mu, ta amince, ta amsa cewa eh lalle lalle ita ba za ta je wanka ba, tana tare da ni. Ranar wanka, ai ranar suna kenan ko, an kwashe kwana 7, gashi sun san bana da lafiya, aka taimun tururuwa.
Na zuwa.
Na zuwa. A dan dai a ga yadda zan yi. Zan gaza ne ko zan abun nan ne, wallahu alam. To sai wajen hidindimu ne yau da kullum, kin san aka ce an yi haihuwan nan, su ne abincin ci na yau da kullum, su ne kunu, su ne waye da sauransu, abubuwa dai ga sanar rutubar ka take ku kusan abin ku na mata.
Wajen hidindimu kenan? Haka ne.
To wallahi na ga miki, wata matar yayana ta ce in Allah ya so ya da ba za mu baka ka ji kunya ba.
Ta ce.
Ta taka rawar gani, dan na san ma yanzu haka tana nan tana sauraron shirin nan. Ubangiji Allah saka mata da alkhairi, Allah kula mata zuri'arta.
Amin.
Ta taka rawar gani sosai fiye da baki tunani, ta bani gudunmawa. Ba zan mance da wannan ba.
Na'am.
Hajiya Sama'u, ranar suna ta zo, aka taru, aka yi ciko, kowa taro ya taru, amma fa angon ƙarni mai yanka ba.
Bayan ka.
Bayan ka.
Ayyo.
Wallahi saboda yanayi na rayuwa na tsinci kaina a wani hali na rashin lafiya. Kuma abin da zan ma gaya miki shine a wannan halin rashin lafiyar wallahi haka na rinka fita, ina tafi ji inda ka san na yawo a saman iska.
Ba ƙarfi jikina, ga an kakkara mun ruwa, ga waye da sauransu, ƙarfi na bai dawo ba, amma dai a haka saboda dai a rufe asiri ya rufu.
Kake ta buga.
Nake ta buga buga a samu dai asirin ya rufu. To amma duk da haka wasu so suke dai asiri na ya tono. Ranar da za a karkare ranar suna kenan ko? Na gidan yayana ya kunna min inji ina hutawa. Kawai sai ga matarsa ta fito fakatan fakatan. Sai na ce ke ne matsala ta da ke kenan wallahi, ki rinka abu kamar kin girma amma baki abubuwa na abu na nutsuwa. Ta ce da ni kada ka taka ji dan Allah, bayani na zo maka da shi, ga matarka can an je za a tattare ta, za a ɗauke ta, an ba da bakin duniyar nan sun kiyarda. Sun ce wallahi ba makawa sai sun tafi da ita.
Kai kana nan kana shaƙatawa.
Ni ina nan ina hutawa, kuma can hutun na za a tafi da shi.
To fa.
Wallahi na ga miki to Hajiya Samau sai hankali na tashi. Ana wannan sai na ce to bawan bata nan, ta ce aka ce da ni to ai ita kanta Hajiya ta yi ban bakin duniya, ta ce ma sai ya haƙuri gobe in Allah ya kai mu su tafi da yarinyar. Sannan sun ci abinci, sun an shashare gida, an kikinsa komai.
An gama.
An gama, a lalubo muku mota ku ɗauki yarinya a tafi da ita.
Da nisa ne daga gidan naka zuwa?
Akwai tazara.
Sai an hau mota.
Dole sai an hau mota. A'a, sai suka ce su fa mahaifiyarsu ce ta turo su, yayyanta kenan. Kafar su kafar yarinyar ba za su bar ta ba wallahi. Hajiya Asma'u kamun zo sun tattare yarinyar nan kaf, duk wani tarkacenta da suka sani sun watsa shi a mota, sun tattare sun tafi da ita.
A wai ka zo har sun tafi?
Wallahi sun tafi, saboda sun san in na zo ai ba zai a tafi min da mata ba. Dan rashin kunyan mutum ga mijinta ba mutuwa ne ba. Ba wai ina kwance magashiyan ba.
Ba sallamar ta kai ba.
Ba kuma sallamar ta ne ba. Shine babu ma take cewa ni abin da ya bani mamaki. Sun zo sun ɗauki yarinyar nan ba su bari ta yi sallama da mijinta ba. Wala Allah ta je ta dawo ta same shi, wala Allah ba lalle ne ta same shi ba, wala Allah ita kanta ta tafi kenan, ba lalle ne su haɗu ba. Irin wannan rayuwa ba ta yi ba. Hajiya tana ta faɗa.
Ba a gana ba.
Ba a gana ba. Na zo na zube a gaban Hajiya.
To, kai kuma gashi baka da juriyar soyayya.
To ai sha'ani na rayuwa ko ba haka ba, ni abin da nake dubawa shine yaya za a yi a girmama al'ada sama da addini. Idan kika kalli wankan nan Hajiya Sama'u, wankan nan a ina ne ba a yi, ko a bakin lambu ko kwari ma za a yi shi, inda an samu an kawo mai gurin sai dole sai an je gida za a yi wanka.
Haka ne.
Inda ba wai addini ne ya zo da dole dole sai an yi wankan nan ba, na me ya ɗauki yarinya an kai ta gida wanka.
Kuma akan zo da wasu ma da su dan kula da ita wani lokaci.
To kin gani ko ba mu rasa ba, muna da dangi ga sun da abu ɗaya ne.
Ko kai ba ai aka kula da kayan
To tun yaushe, tun da ba abu ne na farko ba.
Gaskiya.
Abu nan duk ba mu san yadda ake yi ba ne ba, kawai yan dabaru ne dai Allah da ya rufe asiri.
Haka.
To kin gani? Wallahi Hajiya Sama'u na zo na zube gaban Hajiya. Hajiya dai ta bani haƙuri, kai haƙuri nace Hajiya ta ce na'am. Hajiya raina ya ɓaci amma ba fa zan je in biya yarinyar nan ba tunda suka yi min wannan yankan ƙauna zan rabu da ita.
To.
Su suka ɗauke ta kuma su za su da ita. Ta ce a dai yi haƙuri. Wallahi Hajiya Sama'u an rage kayan abinci da aka kawo da sauransu da wanda yake na gida, nace da babanmu da yayata duk ku tattare kayan abincin ku tafi da shi.
A zuba musu.
Ba a zuba musu ba, babanmu ta tafi da shi ta je ta amfani da shi a gida. Ta ce kar a yi haka, nace ki tattare ki tafi da shi. Ni ma hijira zan. Barin gidan zan.
To.
Aka zo aka tattare aka share gida aka wanke duk kayan da suka karɓo suka maiwo da masu shishi. Na sa kwado na danne gida.
To.
Na tafi.
Ina ka tafi?
Kawai nan cikin gari na dawo na shiga unguwanmu na zamana. Na ci gaba da rayuwata, dan aiki na in ya taso in tafiya ta. Ran da babu aikin kwanciya ta huta.
To, baka zuwa ganin jariri?
Ba na zuwa. Na yi ta injin niƙa na shaƙi iska.
To.
Saboda na zo iya wuya ta kurma. Aka ce da shi bismillah.
To.
Da ya tashi maimakon ya ce alhamdulillah ya nuna wuyansa ƙarshen maƙogwaronsa wai ya zo har wuya.
Ya gama.
Ya gama. Ya zo har wuya.
To.
Hajiya Sama'u tafa tafa aka kwashe kwana 40. Wai yarinya ta ji shiru makato ban je ba. Kanwan mahaifiyarmu ta ce da ni to ko ba za ka je ba kai musu aiki.
Aiki.
Ka aika musu da wani abu. Don Allah don Annabi na roƙe ka wannan arzikin. Na ce to shikenan.
Tunda kin roƙa.
Na zo na tattara ɗan abubuwan da ba za a rasa ba. Su sabulai ne, su kayan jinjira kai ne, su waye da sauransu. Su ita kanta abin da mai jego za ta amfana ne, duka na zo na tattara. Sai na bayan na ce aje a kai. Bayan sun ga saƙon nan, sai uwar yarinyar sai ta samu ƙanin mahaifiyata sai take gaya mai. Idan fa ban zo ba fa, ba makawa yarinyar nan ba za ta koma gidana ba.
Ta ce.
Eh, ba zai yi ta kuma ba.
Ita mahaifiyar yarinya ba kanwar mamanka ba ce?
A'a, to ai sai na gaya miki akwai sarƙaƙiya, bi ni a hankali. Eh, bi ni sannu sannu Hajiya.
Hayo sannu sannu nake bin kaɗan Hajiya, ai aka bi ka da gudu ma sai a faɗi.
Yawwa, to ai Ai in kika biyo ni muka hau gangara matsala za a samu. Da ke da mai neman labarin sai a hankali.
Ka bari dai kawai dai ban bi ka da gudu ba.
To wallahi Hajiya Asma'u, haka baiwa Allah nan ta yi toroko, ta yi kura, ta ce wallahi yarinyar nan ba za ta dawo in dai ban zo ba.
Da kanka.
Eh.
Zuwa da kai ka san an ce ai ya fi saƙo.
Ya fi sako. So kanin mahaifiya ta ce da ni ga abin da wai yarinyar ta ce, na ce to ka barta. Ya ce ba za a yi haka ba. Ai ita mace ce, kai kuma namiji. Dan Allah kai haƙuri. Na ce to baba zan zo, amma iyakaci na fadarka. Ba zan je gidan ba. Sai dai ta zo fadarka a yi mana shari'a, dan ina da shari'a da ita.
Ita uwa.
Eh.
To.
Ina da shari'a da ita. Ina da haƙi.
Haka.
Saboda haka muka na je muka zo na a kotun shi wannan kanin mahaifiyarta.
Ita kotu mai lamba ta ɗaya ce.
Yes, mai lamba ta ɗaya ce.
Tunda da nan aka fara.
Mai alamar wanka. Wallahi to Hajiya Asma'u ya tura aka kira ta.
Kaga hoton kogi zai bayyana ke.
Like yes. Yauwa, aka tura aka kira wuta. Gani ga ita ga shi kanin mahaifiyata. Sai ce to ga ɗanki ga ki gani. Sai ce ta yi ɗana yana fushi da ni.
Ta ce.
Saboda mun ɗauke mishi rabin ransa.
Haka ta faɗa?
Haka ta faɗa wallahi. Na sun kuyi da kai na yi kurum na yi gum. Abin kamar kai dariya kuma daban haushi a cikinsa. An raba kai da mata kuma an zo ana gaya ma. Sai ne shiru ne ban ce ko ba, sai ta ce ai saniya ba ta gajiya da ƙahonta. Kin gane abin da take nufi?
Yo, ina nan gane. Sai ka fasa.
Haba. Kano fa kika ce. Kuma kowa ya san Kano tushen Hausa ce. Ma'ana abin nufi shine ita ba za ta gaji da ita ba, in shekara 100 za a yi ita ta haife ta ba za ta gaji da ita ba.
Haka.
Kin taɓa ganin saniya ta gaji da ƙaho? Ai da shi aka haife ta.
Gaskiya ba ta gaza ba.
To kin gani? To don haka sai aka aje mun magana, sai na karɓa. Na ce saniya ba ta gajiya da ƙaho, amma wani lokacin za ta aje don ta huta.
Ka mayar ke.
Eh, ai dole sai an mayar da zancen nan, ai gidan zance ta
Ni ma ba gashi ka taɓa ni ba ka ce na ce Kano?
Ajiyaju. So sai ce da ni to yi duk ba wannan ba tukun. Gani na zo, me take so ta ce?
Ta.
Sai ce ta ni da aka yi wa laifi, a ni nake da bakin magana. Ita dai tana ganin ta ɗauko ne don ta gyara, ba wai don ta ɓanna ba. Kuma yan ba a gyara yarinyar nan ba, ai duk sanda nake mata zai tashi kawai ne. Ko ba haka ba? Na ce ni duk ban ƙiyaye gyara ba, amma shi gyara idan ana yayi ba haɗa shi da ɓarna, iya gyaran kawai ake.
Ka gaya mata?
Eh.
To.
Sai ta ce to me aka yi na ɓarna? Na ce yanzu ni nake da haƙƙi akan yarinyar nan ko kuma ko kuke da haƙƙi akan ta?
Ka tambaye su.
Eh, sai ta ce tana da haƙƙi. Na ce akwai haƙƙin da yake wajibi na ku, akwai kuma haƙƙi na wanda yake na cikin gidana.
Tunda dai yanzu kai kake
Tunda ni nake aurenta ba ku da ikon ku shiga cikin gida.
Kuma suna so suka miƙo maka ita.
Alhamdulillah. Na ce ba ku da ikon a shiga cikin gidana a keta min hajiya ɗauko min matana. Na ce babu wannan hurumin. Na ce ko da misali ba ta da lafiya, dole in son samu ne a kira ni a ce ga matarka ba ta da lafiya, za mu tafi asibiti. Zan ce to a je a kai ta, Allah ya ba da lafiya, Allah ya sauke, ga nan zuwa.
Kaga wannan Kawai an yi dama ba a gaya maka ba dai sai dai ka ta tafi kenan.
To da ranta da lafiyanta yarinya kuma ba ta so tana kuka, abin da zai baki mamaki ba a tausaya mata ba.
Ai gyara aka ce za a yi maka.
To kuma gyara a sama ne ba zan iya gyaran ba aka ban.
Gaskiya ne.
Eh? Ai sai a duba a gani, dan gyaran ni ma aka bani.
Haka ne.
To ka gani akwai gyaran da za su yi wanda ba zan iya yin shi ba. Hajiya Sama'u, kafa ke kuma ki kuma bayan su ke ai alƙali ce kina tsakiya.
A'a, ai a ni na Ni ba bana ko ina.
Balansan zaki. To ai na gane kina tsalle tsalle.
Kaga ko masu sauraro ma bana cewa A'a, wai ina ai masu sauraro nake wakilta.
Ne ma kike ki tsallan tsallan baɗake. To.
Ne ma nake in tunatar da kai cewa ga fa abin da aka ce za a A'a, ka tsaya dai kai ma alaka wurin.
To tsaya. To tsaya iya huruminki. Saboda haka Hajiya Sama'u baiwa Allah nan ta ce da ni don haka gyara bai zama ɓanna ba, ita ba ɓanna tewa. Sai na ce da ita to ni abin da nake so da ke. Yaya ta ce na'am. Na ce ina so dan girman Allah dan manzan Allah ki ringa tsaya iya huruminki.
Kamar yadda kace in tsaya a nawa kenan.
Allah ya miki albarka. To kun zama tufesin kenan.
Mu bi kenan.
Ita na gaya mata ta tsaya huruminta, ki ma na ce da ke ki tsaya iya huruminki.
Ni da ma a wurin na nake kai da dai da rigima irin taka da.
To ki ci gaba da tsayawa haka. Ai ke kika kinki moni ma kuma menene ko?
A ina ji a jikina dan hajiya, ni na san me nake ji.
Ki haƙuri, yanayin aiki ne, Allah zai saka miki da alkhairi. Wannan maslaha al'umma ce, ba tawa iya ne kaɗai ba, ba taki iya ke kaɗai ba.
Gaskiya amma faɗan hajiya ai ka jijjiga ni gaba ɗaya ka jijjiga ni, na san me nake karɓa.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri hajiya.
Sai baba Gaza da ya san halin da ake ciki
Ki yi haƙuri, kar a ji mu da ke. Ke fa kike yabo na fa. Saboda haka ba a yaban mutum sai an ga yadda ta kaya.
Allah ya rufa asiri.
Abu abu. To don haka hajiya baiwa Allah nan da muka yi ta fama, na ce da ita tunda har aka yi da ni aka aminta da ni, to.
To bai kamata kuma a rinka bujurumin da wasu abubuwa ba, ina tsoron wani abu da zai je dawo. Zan sa doka a gidana, ki karya dokar. Na ce idan na ce hakan ba zai yi ba, yarinya za ta zo daga ba ta daina ganin girmana. Idan na ce ba za a yi ba, to a tsaya iya ba za a yi din ba. Ni na hango abin da na hango domin mai ɗaki san inda yake mai zuba. Amma idan aka bankara aka ce sai an yi ta ƙarfin tsiya, an ɗauko wata hanya da yarinya ba za ta rinka ganin girmana ba, ku za ta rinka kallo. Ni kin ga yanzu aure na kenan an jingine min shi, na zama hoto kenan. Tamkar kamar madara ce ka siyo ka zazzage madarar. In ka aje gwangwanin me za a yi da shi ba sai dai wasan yara ba.
Akan zuba sukari a ciki.
Yo, ni sukari ne?
Ko a zuba mai ko wani abu.
To kin gani ba mai ba ne ba sukari ba ne ba. Kawai ina miki misali ne. Ko ba haka ba bai kamata.
To sai dai kai mun magana da ta leda. Idan aka zuba kaga ita wannan ba wani abu da za a amfani da ita. Aka zazzage madaran
Yau wato shikenan mu ɗauko ledar.
Ba mamora.
Ba mamora.
Haka.
Ko ba haka ba. Duk da ita ma yanzu na kamfanin naka suna buƙatar ta.
To.
Amma Hajiya Sama'u matan nan duk bata fahimce ni ba. Kawai gani take yi na zo ne da wasu maganganu na. Saboda haka kawai ita abin da ta yi ta riga ta yi, babu alamar nadama a tattare da ita. Duk kalaman da na gaya mata kamar ma na ƙara hura wuta ne.
To.
Sai ta ce to yanzu me matsayin halin da ake ciki? Tana so in gaya mata. Sai na ce yanzu ba kwana 40 ya ƙare ba. Sai aka ce ya ƙare. Na ce to ta tattara ta kuma, ta ce haka kawai zikau za ta tattara ta kuma. Ta ce ha ba malam ka ji tsoron Allah mana.
Ta ce.
Eh, babu wani tallafi babu komai.
Wani tallafi?
Sai ne shiru ne sororo kamar yadda ne ɗin nan yanzu.
Eh.
Sai na ce to me kike so a yi? Sai ta ce ai akwai kuɗi, za ta yi ƙunshi, za ta yi wanke kai, za ta yi waye waye da sauransu. Aka yi ta min lissafi da wanda na sani da wanda ban sani ba. Sai na ce zan ba da 5,000 a bata. Ya ce ta wallahi 5,000 yayi kaɗan. Ciniki fa yanda kika san irin an ɗaura akuya ɗin nan a mahauta ana ciniki. Tana faɗa ina faɗa. Na ce ni ga yadda zan bayar. Ta ce ita kuma ba za a ba da kaza ɗin ba, kaza za a bayar.
An da siyan baki.
Eh, uwar da kanta take siya ita siyan baki. Aka samu shi kanin mahaifiyata ya samu ya kai ƙarshen wannan kes ɗin. Da ƙyar. Da zummar cewa zan kawo kuɗi, idan na ba da kuɗi sannan yarinya ta koma, amma in ban ba da kuɗi ba, ba za ta koma ba.
To fa.
To, tunda shi kanin mahaifiyata yana tsakiya. Ne kuma ba na son yin abin da shi zai ji rashin daɗi a ciki.
Tun da shi aka ɗauko a matsayin.
Shi ne matsalin alƙali kuma shi ne lauya, ko ba haka ba. Don haka duk hukuncin da yanke dole in yi haƙuri in karɓa. Haka na zo na turo ta akawun ɗina na tura mishi. Ya ɗauki kuɗi ya bayar.
Nawa ka bana ɗin?
Eh, a lokacin nan na ɗan ƙara 2,000 ya zama 7,000 kenan.
Ita ta haƙura da 2,000?
Eh, ta haƙura aka ƙara 1,000 ya zama 7,000. Da ya yi magana 5,000 ko? To sai aka ƙara 2,000.
To.
Sai ya zama 7,000. Amma ita 10 da take hari. Ya ce to ni ba zai yiwu in ba da 10,000 ba saboda na yi hidima a baya. To haka dai suka karɓi naira 7,000 aka samu rana da za a zo a ɗauki ita wannan baiwar Allah.
Na'am.
Don muka zo za mu ɗauki wannan baiwar Allah. Da muka zo sai suka ce da mu mu saurara, mu dakata tukuna. Ba ta gama shirye-shirye ba.
Bayan zuwa ɗauka?
Eh, kuma wallahi na ga miki tun kan kwana biyu muke kiransa a waya.
Na'am. To.
Su gaya mana cewa ga ran da za mu zo, muka gaya musu, suka gaya mana cewa ga ran da za su zo. Wallahi ja su ma wannan zai baki mamaki. Wani bawan Allah ne makocinmu ne. Wallahi bawan Allah nan yasa za a yi wa sauka. Sai ya wakilta matarsa, ya ɗauki motarsa. Wallahi bawan Allah nan muka tafi da motar nan tashi.
Ɗauko amarya.
Ɗauko amarya dan tsatsiyan mota ce akalla ba ƙasar ba Allah motar nan ta kai ta kusan miliyan 10. Ni zan burge amaryata. Ni mai gwaninta.
To.
Ni mai abun arziki. Ashe za a bula mun ƙasa a ido. Ashe za a kunyata na gaban mai gida. Bawan Allah na ya sadaukar da lokacinsa. Ya je wakilta ga ƴan uwansa sun halana ta kiran shawaya. Yace shi ya alƙawarin insha Allah sai ya dawo da matata gida. Za mu mana zuwa a Hajiya Sama'u na je tsakar gida na ga yarinyar nan ta kwaye kori a waje, wai lokacin ma ake mata ƙunshi. Lokacin ake mata ƙunshi ne tiras na saki baki. Ka ƙarasa shiga cikin ɗakin shiga ce nace ni zuwa ne yanzu na. Ni wai ba zama na zo yi ba, ban gaya muku cewa ya shirya ba.
Eh.
Ba wanda ya iya lallashi na ya gama wani kalami mai daɗi. Ni dai tunda na ga hesa zai da ne yo fufa he na fito. Ina fitowa Hajiya Sama'u sai na tafi gurin kanin mahaifiyata.
Wanda aka yi wannan.
Wanda aka yi nace yanzu baba mutanen nan haka za su yi mu.
Aka daddale.
Tsakani da Allah sun san Ga mota na kawo, ga bawan Allah nan yana kan uzuri na hana shi uzurinsa.
Ga mota ka kawo.
Matarsa tana ta kiransa a waya, akwai abubuwan da dole sai ya je da kansa. Ya ce bai kamata ya yi haka ba. Sai ce ina zuwa. Muna zuwa Hajiya Sama'u sai ce ya za a yi haka? Me yasa ake haka?
Suka ɗebo ta da ƙunshin nata.
Me yasa ake haka? Yadda an yi faɗan shi ne ce a shirya yarinya tunda mijinta ya zo su tafi, tunda da abu kwana kwanakin da za a yi ai ya kamata a ce an yi. Hajiya Asma'u, na tsallake miki. Yarinya nan suka rinta ma suka tafi Katsina da ita.
To.
Na tsallake. Yanzu Allah ya harbo mun na tuna.
Haka. Na san abin da yasa abin da na baka kanka. Shi har
Hajiya Asma'u, ai ke balangun nan yaji ne da shi kau.
Shi yasa ai ni ko na san maganin ku, kowa na san irin abin da yake inda an fara sau ɗaya na san me mutum yake
Hajiya Asma'u, ai wannan balangun naki yayi yaji da yawa, yake ce mai ya ce ta yafan. Abu kau kau da ya dan ti din ne ma ya fi dama dama. Kina ji Hajiya Asma'u, haka suka kwashi yarinya da suka tafi Katsina ga ɗanyen jego. Nayi nai kaɗa na raya kar a tafi Katsina nan.
Kafin wannan tafiya Katsina.
Kafin mu je. Eh.
Kafin ka je bikon wata.
Eh, kamun.
Ko kuma bayan ka an yi wannan zaman sulhu.
Bayan an yi wannan zaman sulhu sai da suka je suka yi kwana 2.
Suka tafi.
Suka tafi. Kin ga nan ma ba da amincewa ta ba, an ke ta bin haddi.
Baka san an tafi ba?
Sai da bayan ta tafi take kira nawa take ga min cewa ita fa gashi gashi.
Suna Katsina.
Suna Katsina ne shi suna kuna Katsina eh. To me kai ki Katsina? Sun je dubiyan kanin mahaifinsu waye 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 ta fara gaga ce yanzu kuma kin mun adalci. Ita ce ba laifin ta ba ne, laifin mamansu ne, ita ta matsa.
Wai dama lokacin da aka kai ta da kai zuciyar nan kukan yi waya da matar taka ko ba kwa yi?
Gaskiya ba ma yin waya da ita.
Ita ma kin waya kai da ita?
Gaba ɗaya yo ai idan ina waya da ita za su ji kanshi kanshin inji.
Eh.
Ai tunda ne fushi na haƙura. Kawai na jingine su a gefe na ci gaba da harkokina, sai dai ina ɗan jin labarin ta ta ƙarƙashin ƙasa. Yanayin da abin da zai je ya dawo.
Ta amuwa ta ƙarƙashin ƙasa lokacin yayi dole dai haka za mu haƙura, sai dai a shiri na gaba gare ku abokan aiki.